Al'ummar Nijar dai sun shiga ruɗani a dangane da ambaliyar ruwan da ta tafi masu da gidaje, hakan ya sa har aka ware wani tallafi na miliyan 12 wanda za a tallafa da al'ummar ibtila'in da ya ratsa da su. Wanda sai dai kuma yanzu haka ana tunanin rijiya ta bayar guga ya hana. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika ana zargi haɗe da zaton ganin cewa rijiya ta bayar guga ya hana a dangane da tallafin da aka bawa al'ummar ƙasar Nijar akan irin wannan ibtila'i da ya ritsa da su. Wanda ake tunanin da farin fari ko gwamnatin ma dai da ta ce ta ware wa'annan kuɗi bata bayar ba. Sai aka fara fitar da jita-jita da kuma kishin-kishin ɗin cewa ta bayar, sai dai waɗansu waɗanda za a ɗora akan abin ne aka rasa waɗanda za su iya yin adalci akan wannan lamari, duba da gurɓacewar rayuwa da aka tsinci kai, wanda mutane suke da son kansu a al'amura irin na yau da kullum, musamman mako idan aka shigo da lamari irin na kuɗi, kuma kuɗin ba 'yan kaɗan ba, maƙudai. Lallai gwamnatin ƙasar Nijar ta yi hoɓɓasa a dangane da tallafawa al'ummar da ruwa ya ambaliya da gidajensu tare da mahallansu, wanda waɗansu ma suka rasa rayuka a ciki. Wanda hakan ya jawo ita kanta gwamnatin ƙasar Nijar ta ware kimanin miliyan 12 domin tallafawa don rage raɗaɗi. Sai dai kuma a yanzu haka ana ganin cewa ba lallai ne a ɗau matakin da ya dace ba wajen raba kuɗin su je inda za su je, wajen ganin cewa yanzu manyan-manyan mutane ne suke magana akan wannan lamari, tunda magana ake ta kuɗi, wanda suke ta ganin cewa yana da kyau a ce sun tunasar da mai girma Janar Tchiani akan wannan al'amari da cewar a san irin mutanen da za a naɗa wajen raba kuɗin, tunda dai kuɗi ne wanda za a raba mutane waɗanda suke sibiliyan, wanda har suka kawo misalin tsohuwar gwamnatin da aka kifar ta Bazoum, wanda in an ware an ce za a yi wani abu wanda yake na ku zo mu gani, sai a ba waɗansu waɗanda suke da hannu da shumi su raba, kuma su ma su ƙara riƙe nasu, wanda gwamnatin ita ma idan an ba da, idan tana da kaso uku ne wanda za ta raba a kan lamarin, za ta iya ɗauke kaso 2.5, rabin kuma a fitar a ce za a raba wa 'yan ƙasa, shi ma ya nasu ya nasu. To lalle kada a sake a irin wannan a wannan gwamnati. Suke ta jawa gwamnatin Janaral Canan kunne akan cewa a yi adalci, wanda kuma a samu masu adalci wajen rabantun da ba a haɗu an rasa na kirki ba. To masu mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan, ita ce sanarwar da muke ɗauke da ita akan tallafin da aka bayar na miliyan 12 da yadda za a yi rabanta. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.